Mun shi da sauri duk inda baka bi shi dan Allah.
Gidan mijina tamkar farin ciki na ne. Gidan mijina babbar rufin asiri na ne.
Gidan miji wani sashi na ɗaukaka ne. Ita iza wata sufa ta bil'adam ne. Wata mata ita da mijinta suna a zaune. Ta kama zargi akan abin da ba hakan ba.
Ina gidan mijina na ga abin da ban zata ba. Ina gidan mijina na ga abin da ban tuno ba. Gani ya kori ji, ba magana cikin zato ba. Ra'ayin aini ba maganar raɗe-raɗe ba.
Wa alaikum salam. Sanda zuwa masoyina. Shigo. Ka zauna mana. Gashi.
Na gode.
Ko kana tunanin zan saka maka wani abu a ciki ne?
Ko kaɗan bana tunanin haka.
Ina son namiji mara tsoro, amma kai ba tsoro bane, cika baki ne.
A tunaninki kenan.
To idan har ba cika baki bane, me yasa kake guduna?
Kinga, na gaya miki cewa ni ina da iyali. Sannan ko da bani da iyali, ni ba mutumin banza bane.
Kaga, yanzu dai mu bar wannan maganar tunda ta riga ta wuce. A'a. Me haka? Na zaci zaka saki jikinka tunda ka riga ka zo.
A wani irin sakin jiki kuma zan yi? Kinga, me ke nufi da ni?
A'a, wai kai wani irin mutum ne? Me kake nufi?
Abin da nake nufi mai sauƙin fahimta ne. Abin da kike so ba za ki taɓa samun shi ba.
To idan har ka san haka ne, me yasa ka amince ka zo nan?
Na zo ne saboda ina so mu kawo ƙarshen abin da ke tsakaninmu.
Kashe ni za ka yi kenan.
A'a, ba kashe ki zan yi ba. Ni?
To kai kuwa me za ka yi da har za ka kawo ƙarshen alaƙata da kai? To sai me dan kana da ƙanjamau? Ni ma ina da ita.
Wallahi ƙarya ne, da wasa kike yi, baki da ƙanjamau.
Kai ma wasa kake yi.
Wai ke me yasa ba kya jin tsoron Allah ne?
Me yasa kike so sai kin hallaka ni? Me yasa ba kya tsoron Allah ne ki? Ba kya tunanin cewa Allah shi ya halicce ki, ya halicce ni, kuma zai tashe mu ranar lahira, duk abin da muka yi za mu gani? Me zai hana ba za ki natsa ki aure ba?
Za ka aure ni?
Kinga, ni tsari na wallahi tallahi na mata ɗaya ce. Ban da tsarin da zan yi auren mata biyu.
To idan ka yi alkawari za ka aure ni, ni kuma na yi alkawarin barin duk wani abu da nake yi.
Idan dai har kin yarda abin da ke ba daidai ba ne, to ki tuba zuwa ga Allah. Kada ki jingina tubar ki da ni.
Da gaske Abdul, za ka iya aure na?
Burina ne dai kawai ki zama mutuniyar kirki, ki aure ki samu 'ya'ya.
Gaskiya, tun da nake ban taɓa ganin mutumin kirki irin ka ba. Kowane namiji burinsa ya haike mu, burinsa ya samu dama a gurina. Amma kai na bi ka, na yi duk wani makircin da zan yi. Amma baka faɗa tarkona ba. A ƙarshe ma nuna min kake yi na zama mace ta gari. Wani namiji bai taɓa yi min gatan da kai min ba.
Wato, ni ina kallon dukkanin mace matsayin uwa. Ni zan tafi.
Don Allah ina neman wata alfarma a gurinka. Idan ba za ka damu ba, ina so mu zauna da kai har zuwa anjima. Kar ka damu, babu abin da zai faru. Na yi nadamar halayena, amma na samu canjin rayuwata daga mummuna zuwa kyakkyawa.
Sallah kuwa? Na manta lokacin sai ta dalilinka.
To alhamdulillah, dama haka ake so bawa idan ya abu ya tuba, kuma tuba ta gaskiya. Duk da dai a halin yanayin da kika yi sallah, wannan gyalen kamar ya ɗan yi ƙarami, amma a halin da kike ciki ba haramun ba ne. Kawai shawarar da zan baki shine ya kamata ki samu manyan gyalluwa ko hijabai. Kin ji?
Na gode.
Gode ma Allah.
Allah sarki Husna. Gosulo ne yayi yawa a hanya. Sannu malam.
Lafiya lau. Na gajiya.
Lafiya lau.
Da Allah maman Husna, a yi ƙoƙari ana zuwa ana ɗaukar ta da wuri. Kin ga tuntuni yara kowa ya tashi.
Wallahi gosulo muka samu a hanya shi yasa.
Ayya. Dan ya tunanin da muke ma wallahi in kai ta da kaina.
Mu je ba?
Ina?
Tafiya za mu, ko akwai matsala ne?
Kina nufin tare za mu tafi?
In mana. Ko bai dace mu tafi tare ba?
Gaskiya dai kamar bai dace a ce mun fita cikin motar nan tare ba.
Na fahimci kai mai mutunci ne Abdul. Bai dace ka tafi da lalatacciya irina ba.
Ba haka nake nufi ba. Kin ga.
Shikenan kawai ka tafi. Ka tafi, zan je in tari mota, zan je in hau. In tafi kawai. Ka tafi.
To ya haƙuri, mu tafi dai gaba ɗaya mu je.
Dan Allah malam, nan hotel ne? Dan Allah dan tsaya mana. Lalle Falmata ta yi gaskiya. Namiji
Kai min. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah idan na zo zan neme ka. Kuma na baka wuƙa da nama. Na san ni marainiya ce. Na baka walaccin kaina. Ka nema min mijin da zan aura. Tunda kai ba za ka aure ni ba.
To amin, ni ma na gode sosai. Na ji daɗi kuma da kika fahimci irin nasihar da na miki. Sannan hakan ba yana nufin na fi ƙarfin aurenki ba ne. A'a, sai dan wasu matsaloli kawai na wata daban.
Na gode Abdul. Allah ya ƙara maka zaman lafiya da kai da matarka. Sannan ka gaya mata wata baiwar Allah ta ce mata ta yi sa'ar miji. Ka riƙe shi da kyau.
Assalamu alaikum. Lafiya? Okay. Kinga. Dama na faɗa miki cewa zan yi dare. Tun kafin dare. Ai ina ganin ba abin da ya kamata a ce kin ɓata rai ne ko?
Amma ka ce min zaka je gurin karuwa? Ko ka faɗa mini?
Bilkisu, ni ke faɗa mai irin wannan magana? Yau bakinki nake kallon idona ya ce min na je wurin karuwa?
Ƙarya ne maka? Ba gurin karuwan ka je ba?
Ban ma san abin da kike nufi. Kin ga, fito min a mutum kike nufi.
Yanzu ka gane abin da nake nufi?
Wane ne ya turo miki wannan hoton? Wallahi kowa ya munafiki ne, so kawai yake shiga tsakanina da ke. Waye?
Ni ce munafukar kenan, domin ni ce na ɗauke shi da hannuna. Wallahi ka bani mamaki. Ban taɓa tunanin za ka yi min haka ba. Ka cuce ni. Amma kanka ka cuta ba ne ka cuta ba.
Babu abin da zaka gaya min. Babu abin da zaka gaya min wallahi. Duk abin da zaka gaya min ƙarya ce, ba abin da zaka gaya min.
Kina dai ƙoƙari a makaranta ko? Kina yi ko? To haka ake so. Kin ji ki dage da karatu, kin ji ko?
Sannu. Ana ɗan fira ne? Yau ba a yi breakfast ba ne a gidan nan?
Ai ban yi da kai ba.
Shikenan. Ni zan tafi wurin aiki. Na tafi. Husna, ba za ki yi wa abbanki bye bye ba?
Ba kai ne ba ka sa Momi kuka?
Gidan miji wani sashi na ɗaukaka ne. Ita iza wata sufa ta bil'adam ne. Wata mata ita da mijinta suna a zaune. Ta kama zargi akan abin da ba hakan ba.
Salamu alaikum. Me zan gani? Ke me ya faru haka kika zauna kina kuka, mutuwa aka yi?
Falmata, Abdul ya ci amanata. Abdul ya ci amanata, Falmata, abin da ke faɗa ashe gaskiya ne.
Kai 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 kai. Wallahi kin bani mamaki. Allah wadare wadaran naka ya lalace. Aikin banza. Aikin banza sai ɗan lambu ya ɗibi ruwa a ƙasa ya zubar da shi a ƙasa. Yanzu ke akan da ɗa namijin kika zauna kike wannan kuka, kika wani hargitso ne daga gida, kika doka min waya na taho, ni na ɗauka ma wani abu ya faru. Ashe akan ɗa namiji kike zauna kike zubar da hawaye kina ɓata wa kanki lokaci. Wallahi ni ban ga ɗa namijin da zan zauna in zubar mai da hawaye ba, babu shi, ba a halicce shi ba wallahi.
Ki duba yadda muke soyayya ni da Abdul, ya ci amanata, wallahi ya bani mamaki. Ban taɓa tunanin Abdul zai min haka ba, Falmata.
Mutum in ya maki ba sai kirama ba. Kirama ke ma sai ku yi wanwan ke da shi.
Kina nufin ni ma in mishi abin da ya min?
A'a, ba haka nake nufi ba, wa iyazu billahi. Abin da nake nufi, ke ma ki dinga mai abin da ya yi maki, ki dinga mai ta ƙasa. Ki dinga gasa mai aya a hannu har sai ya gane kuransa.
To ai ni ban san yadda zan yi ba.
Ba ki sani ba? Naki wasa ne. Bari in faɗa miki makamin maza.
Da suke amfani da shi idan suna son su cuci mace ko kuma su hana ta ɗaukan fansa. Idan suka yi maki abu, idan kin ce za ki rama, sai su ce wai mala'iku suna tsine maki. To su sanda suke maka, su mala'ikun shi masa albarka suke? Wallahi kake yadda da wannan. Kul ki tashi ki jajirce ki karɓan makanki yanci.
Kuma haka ne fa.
Gidan miji wani sashi na ɗaukaka ne. Ita iza wata sufa ta bil'adam ne. Wata mata ita da mijinta suna a zaune. Ta kama zargi akan abin da ba hakan ba.
Ina gidan mijina, na ga abin da ban zata ba. Ina gidan mijina, na ga abin da ban tuno ba. Gani ya kori ji, ba magana cikin zato ba. Ra'ayin la'aini, ba maganar raɗe-raɗi ba.
Mami, ana kira a waya.
Na ce ki ƙyale ba?
Mami, Daddy ne fa.
Ki koma na ce, ha?
Bari in faɗa miki makamin maza da suke amfani da shi idan suna son su cuci mace ko kuma su hana ta ɗaukan fansa. Idan suka yi maki abu, idan kin ce za ki rama, sai su ce wai mala'iku suna tsine maki. To su sanda suke maka, su mala'ikun shi masa albarka suke? Wallahi kake yadda da wannan. Kul ki tashi ki jajirce ki karɓan makanki yanci.
Husna, zo mu kwanta.
Mami, wai yau Daddy ba zai dawo ba?
Kar ki sake min maganar Daddy.
Ashe baki da mutunci? Ashe baki da mutunci, baki da kirki.
Kaga malam, kar ka zubar min da mutunci a gaban yaranmu. Ko da yake daman can ba mutuncin gare ka ba, saboda ta ga abin da kai.
Shike. Bani makulli. Bani makulli na ce miki.
Gidan miji wani sashi na ɗaukaka ne. Ita iza wata sufa ta bil'adam ne. Wata mata ita da mijinta suna a zaune ta kama zargi.
Ya miki yau. Shikenan kin ji daɗi, kin tarwatsa min rayuwar aure na, kin lalata min dukkanin farin cikin da ke gidana. Na gode, Allah saka da alkhairi.
In ban da rashin mutunci yarinyar nan marar mutunci ne aka ta ajiye yaran nan batun yana wata 7. Ai in ni ne wallahi sai na mata gware.
To ya zan yi?
In ban da Allah ya neme ne mai rayawa kalli yaro yayi lafiya yanzu.
Shine baba.
Wata 7 ta ajiye yaro. Ban da rashin mutunci irin.
To ai abin da nake gaya ma shi wannan yaron nan ma dole ake masa ya fito yanzu.
To ya iya ba dole ba?
Ah, mutumina. Ya aka yi ne? Daga kana ta haɗe rai.
Gabaki ɗaya mata ba su da kirki wallahi, kwata-kwatansu duka.
An zo gurin
faruwa.
Har da 'yar aljanna? 'Yar aljanna.
Ka san Allah to sai haka ji. Wallahi ta fara bin hanyar yan wuta.
Tsaya, tsaya, tsaya. Bari kan ka fara bayan labari bai ne rikodin. Ka san akwai littafi da nake rubutawa halin su. Bar ne rikodin.
Saboda ma ranar mutuwa ba?
A ina zan manta wannan zance to.
Ba waya ba. Kai tsaye haɗa ta da satellite. Kai tsaye wallahi zan faɗi duk matsalolin. To.
Bana lalle lalle an zo gurin kenan. Baba mu sha. Baba mu sha.
A'a ku tsaya mu kwashi mun su shoki ko ɗaɗɗe ne. Ba mu dan amma dai ci gaba a ci gaba da wannan nan.
A ka dai karya ko?
Wane maganan karyawa mutumin da aka ce ma ya kwana tuwon dare ne bai ci ba. Ka bari mu ji labarin me ya faru da daren mu ji safiya kalli kayan da ya sa fa.
To ai a hakan ma da za a jajanta mun an fara min dariya ku da za a
Kaga a ya fa janye yar aljannan nan gaskiya ya fa fasa.
Me ya kawo ki gidana? Me ya kawo ki gidana? Karuwancin ba a gishi a waje ba sai a cikin gida za a zo? To maza ki bar gidan nan in ba haka ba yanzu sa'in sa za su kama ki. Maza ki fita daga gidan nan.
Ki yi haƙuri, ki kira ni da duk sunan da kika ga dama. Amma ina so dan Allah dan Annabi ki zauna mu yi magana da ke.
Ke yarinya, na fi ƙarfin karuwancin ki. Babu wani daɗin da baki da zaki min zan tsaya sauraron ki. Ke kin san Allah ne da ke haɗa ni da shi? In ba ki fice min daga gida ba zan ci mutuncin ki wallahi. Maza ki fita min daga gida.
Na yadda ban san Allah ba, amma ai ke kin san shi. Sannan mijinki bai lissafa min waɗannan abubuwan ba cikin halayenki. Na san ba ke bace, sheɗan ne. Matar Abdul Salaha ce, mai mutunci ce, mai haƙuri. Dan Allah, kar ki bari sheɗan ya galaba a kanki. Ko da yake na san ba za ki min tarba ta mutunci ba, amma na san ba za ki ƙi sauraro na ba. Mijinki ya kira ni cikin tashin hankali, ya sanar mini wai burina ya cika na raba shi da matarsa. Halin da na ji shi a ciki ya tayar min da hankali, shi yasa na taso don in sanar miki da gaskiya. Wallahi mijinki ba fasiki ba ne, ba mazinaci ba ne, ba mutumin banza ba ne. Wallahi mijinki salihi ne. Mijinki ba zai iya cin amanar ki ba, amma ina so ki saurare ni in fayyace miki tsakanina da shi. A'a, me haka? Na zaci zaka saki jikinka tunda ka riga ka zo.
A wani irin sakin jiki kuma zan yi? Kinga, me ke nufi da ni?
A'a, wai kai wani irin mutum ne? Me kake nufi?
Abin da nake nufi mai sauƙin fahimta ne. Abin da kike so ne ba za ki taɓa samun shi ba.
Ya za in yarda da abin da kika faɗa min gaskiya ne? Ba mijina ba ne ya turo ki don ya wanke kansa a gurina.
Duk abin da nake faɗa miki gaskiya nake gaya miki. Kin fi ni sanin halin mijinki, abin da zai aikata da wanda ba zai aikata shi ba. Da a ce ni ce ke, ko da ya aikata wannan abu, ba zan juya mai baya ba. Zan ja shi a jikina. In bi hanyoyi, in ga na jawo shi a jikina domin ya koma hanya ta gaskiya. Mutane irin su Abdul ba su da yawa, duk da ya san sharri nake bin sa da shi. Haka yake ta bina, ya dage a kaina, yake ta min nasiha har ta shiga jikina. Yanzu gashi na shirya ta dalilinsa. Tsoron Allah ya shiga jikina. Ina mai jaddada miki, irin mijinki a duniya ba su da yawa. Kar ki sake ki rasa shi a rayuwarki. Kina da zaɓi, ki yarda da abin da nake faɗa miki ko ki ƙaryata ni. Au? Zan yi farin ciki idan kika rasa Abdul, ni kuma na mallake shi. Sai an jima.
Ba. Ya za a ki shigo min gida haka ko ba ko sallama babu?
Falmata, amma kin bani mamaki. Watan ke kina nan kina zaune da mijinki lafiya lau. Ni ko kin je kin haddasa min bala'i a cikin gidana. Mijina babu abin da ya rage ni, komai yana mini. Amma ke ga naki nan a kwance, amma kin zo kin wargatsa min lissafi tsakana da mijina, wallahi kin cuce ni. Sai an jima.
Abincin daɗi akwai daɗi ko? Kinga, don Allah ki haƙuri ki saurare ni.
Don Allah, don Annabi, ka yafe min mijina. Na gane gaskiya, na fahimci abin da ya faru. Don Allah ka yafe mu.
Ba ki san komai ba. Ba ki san komai ba, Bilkisu. Ki bari in gane da ke komai in miki bayani, kin ji?
Surayya ta zo gidan nan.
Surayya? Me ya kawo Surayya? Me ta ce miki?
Ta zo ta gyara abin da ta ɓata. Don Allah ka yafe mu. Idan baka yafe mun ba, rayuwata za ta shiga uku.
Na yafe miki yar aljanna.
Ina na yafe maka.
Daddy, ni ba 'yar aljanna ba ce.
Ke ma yar aljanna ce Husna, insha Allah.
Ai kai ne babban ɗan aljanna, Abba Husna.
To Allah Ubangiji ya sa mu aljanna gabaki ɗaya.
Amin ya Allah.
Sai dai akwai abu guda ɗaya. Akwai wata da zan je in wa'azi a wata.
Wa? A'a wallahi ban yadda ba, wallahi ban yadda ba. Ko ma wace ce Abba Husna ta zo kai mata ba komai wallahi. Ta zo gidan nan ma na yadda kai mata, amma ban yadda ka je hotel ba wallahi.
To shi kenan.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.